Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa jami'an tsaro umarni domin ganin sun ceto ɗaliban Islamiyyar da aka sace a jihar Neja. Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya ya sha alwashin wato sake gina ayyukan rundunar a lokacinsa. Gwamnatin Zamfara ta dakatar da wasu masu riƙe da sarautar gargajiya biyu tare da kafa kwamitin bincike a kansu bisa zargin hulɗa da 'yan bindiga. Hukumar kwastam a Najeriya ta buƙaci masu jirage a ƙasar da su je domin tantance takardun jiragen su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 20 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci dukkanin jami'an tsaron ƙasar da su yi aiki da ƙwarewarsu wajen ceto ɗaliban da aka sace a jihar Neja. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar. Sanarwar ta umarci jami'an tsaro da su yi aiki cikin gaggawa tare da ƙwarewa wajen ceto ɗaliban da aka sace a makarantar Islamiyya ta Tagina a jihar Neja. A ƙarshen makon da ya gabata, 'yan bindiga suka shiga cikin garin tare da sace ɗaliban Islamiyyar tare da malamansu. Ana zargin ma har da matan aure a cikin waɗanda aka sace. Shugaban makarantar ya zanta da 'yan bindigan da suka sace ɗaliban har ya buƙaci da kada su taɓa lafiyar ɗaliban da malamansu. Sannan ya ce har da 'ya'yansa biyar a cikin waɗanda aka sace a makarantar. Zuwa yanzu dai ya ce sun samu rahoton ɗalibai 136 waɗanda iyayensu suka tabbatar da cewar ba su ga 'ya'yansu ba. Ana zargin ɗalibai da malaman Islamiyyar da 'yan bindigan suka sace sun haura 200, yayin da adadin ɗaliban da ke karatu a makarantar suka kai 302. 'Yan bindigan sun firgita mutanen garin da harbi, wato harbin bindiga, yayin da suka shiga makarantar da nufin sace ɗaliban. Ko da yake an saki wasu ɗaliban da aka sace waɗanda ƙanana ne. Rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta tabbatar da fashewar wata nakiya a wata kasuwa a Fatakwal. An kai harin ne ta hanyar amfani da nakiya wadda ta yi sanadiyar lalata abubuwa masu tarin yawa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Nnamdi Omoni ya tabbatar da hakan, amma ya ce babu wanda ya rasa ransa a sanadin fashewar nakiyar. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya kaddamar da gudanar da bincike tare da umarni ga jami'ansa don kamo dukkanin waɗanda suke kai harin. Wasu hotuna da ke yawo a kafafen sadarwar zamani sun nuna yadda nakiyar ta rusa gine-gine a cikin kasuwar. Ana zargin 'yan ƙungiyar IPOB da kai hare-hare tare da ƙona muhimman wurare, musamman ofisoshin 'yan sanda, tare da kashe wasu daga cikin jami'an. Shugaban sojin ƙasar Najeriya Manjo Janar Faruk ya sha alwashin sake fasalin ayyukan rundunar a Najeriya. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin taron yini guda da kwamandoji a ɓangare daban-daban na ƙasar. Ya ce zai sake gina rundunar sojin ta hanyar sabunta dabarun yaƙi tare da neman haɗin kan jama'a. Sannan ya ce hakan ba zai yiwu ba har sai jami'an sojin sun tashi tsaye tare da jajircewa wajen gudanar da aikinsu cikin wato ciki har da nuna kishin ƙasa. Manjo Janar Faruk ya sha alwashin sake ɗora rundunar sojin akan turba kamar yadda aka gina ta a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Haka kuma ya tabbatar da cewar zai yi aiki da sauran jami'an tsaro kamar sojin sama da na ruwa da jami'an 'yan sanda domin tabbatar da tsaro a Najeriya. Sannan zai kyautata ayyukan rundunar domin tunkarar matsalar tsaron da ake fuskanta a faɗin ƙasar.
Haka kuma Manjo Janar Faruk ya hori jami'an sojin da su sake tashi tsaye domin tsare tare da samar da dabarun yaƙi a fagen daga don cimma nasarar ayyukan rundunar. A makon da ya gabata, Shugaba Buhari ya amince da naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, wanda a halin yanzu ake jiran tabbatar da shi daga Majalisar Dattijan ƙasar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya bibiyar dukkanin wato za ku iya bibiyar mu a kafar intanet wato matashiya.com domin karanta labaranmu. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci Majalisar Dattijai a ƙasar da ta tantance tare da tabbatar da sabon shugaban sojin ƙasar Najeriya. Shugaban Majalisar Ahmad Lawal ne ya karanto hakan a yayin zaman majalisar na ranar Litinin. Shugaba Buhari ya aike wa majalisar buƙatar tantance Manjo Janar Faruk Yahaya matsayin sabon shugaban sojin ƙasar Najeriya. Shugaba Buhari ya naɗa Faruk a matsayin shugaban sojin ƙasar Najeriya da nufin maye gurbin marigayi Ibrahim Attahiru wanda ya rasu a sakamakon hatsarin jirgi a Kaduna. Kwanaki 11 kenan da faruwar hatsarin jirgin. An yi jana'izarsa da sauran waɗanda hatsarin ya rutsa da su a babban birnin tarayya Abuja. Kuma har yanzu ba a bayyana cikakken dalilin faruwar hatsarin jirgin ba. Bayan rasuwarsa ne aka naɗa Janar Faruk a matsayin sabon hafsan sojin ƙasar Najeriya. Hukumar kula da shige da ficen kayayyaki a Najeriya Kwastam ta buƙaci mutanen da suka mallaki jiragen sama a ƙasar da su je domin sabunta takardun jiragen su. Hukumar ta bayyana wato ta bayar da wa'adin wata guda domin tabbatar da cewar duk wani mutum da ya mallaki jirgin sama ya je domin tantancewa tare da sabunta rajistar. Hukumar ta ɗauki matakin hakan ne da nufin sake inganta fannin tsaro da kuma sama wa gwamnati kuɗaɗen shiga. Akwai jirage fiye da 100 a ƙasar Najeriya waɗanda ke zirga-zirga, kuma mafi yawa daga cikinsu na 'yan ƙasar ne. Mai magana da yawun hukumar Joseph Ata ya tabbatar da cewar babban abin da ya ja hankalin hukumar ga yin hakan shine batun da ya shafi al'amuran tsaro da yaƙi wato da ya ci ya ƙi cinyewa.
Matsalar tsaro a Najeriya ta zafafa tun sama da shekaru 10 da suka gabata. Ana zargin wasu jirage na kai wa 'yan ta'adda makamai a cikin daji, lamarin da ya sa gwamnatin Zamfara ta dakatar da giftawar jirage a wasu yankunan jihar. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya dakatar da dagacin Nasarawa Mai Layi da sarkin Ɗan Sadau bisa zargin hulɗa da masu satar mutane. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Zailani Baffa ya fitar. Sanarwar ta ce dakatarwar ta fara aiki ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan an umarci dagacin Ɗan Sadau Nasir Muhammad da ya karɓi ragamar masarautar tare da gudanar da ayyukanta. Tun aka kafa kwamitin da zai binciki mutanen da aka sauke bisa jagorancin shugaban kwamitin DIG Muhammad Ibrahim Tsafe mai ritaya. Daga cikin 'ya'yan kwamitin da za su yi binciken har da malamai da wani lauya a cikin su. Jihar Zamfara ta daɗe tana fuskantar ayyukan masu satar mutane, satar shanu da kuma kai hare-haren da ke sanadiyar rasa rayukan al'umma a jihar. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Mas'uda Abdullahi, Khadija Ahmad, Yahaya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.